ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 26 ga watan da shida ko da bakwai, 26 ga watan Zulhajj, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 6 shekara ta 2025. A satin kafin sallah mun kai ƙarshen gazo Uhud, wato yaƙin da aka yi na Uhud, wanda mun ji tiryan-tiryan yadda yaƙin ya kasance, dalilin yinsa, da kuma yadda abin ya fara, da tsakiyar yadda yaƙin ya zo, da yadda yaƙin ya canza salo, da kuma ƙarshen yadda yaƙin ya ƙare. Yaƙin Uhud, kamar yadda na ambata wancan karon, yana cikin yaƙe-yaƙe guda biyu ko uku wanda suke da yawan ayoyin da suke magana a kansu a cikin Alƙur'ani, wato Badar da Uhud da kuma Ahzab. Akwai ko a Ala Imrana kaɗai za ga misali muna da ayoyin shafi uku wanda kusan dukkansu suna magana ne akan waƙi'atul Uhud, wato yaƙin da ya faru na Uhud. A bisa wannan za mu ɗan yi bitar kanun labaran waɗannan ayoyin, domin bai yi muka kawo su mafi yawansu ba a cikin wannan karatun. Za mu kawo su mu yi ishara da yadda suka nuna farkon yaƙin, da yadda ya kasance, da ƙarshensa, da wanda ya samu nasara, sai kuma alaƙanta shi da rayuwarmu da muke ciki da irin darussan da ya kamata ce mun ɗauka a ciki. Sanin kowa ne dama dai dalilin yaƙin Uhud shine wato hikid, ganin ƙyashi da hasada da ƙiyayya da mushrikan Makka suke da shi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, wato musulunci da musulmi. Ganin abin da aka yi musu a Badar, tun suna ganin Muhammadu suna rena shi, suna yi masa izgili, suna ganin sahabbansa ba kowa ba. To da aka zo Badar sai Allah ɗaukin sarki ya ɗaukaka musulunci, ya karya kafurci. To wannan abun ya yi musu ciwo, da shi suke kwana, da shi suke tashi, ba abin da ya dame su a duniya kamar wannan abun. To shi yasa ba dalilin yau ba na gobe, in ji Malam Bahaushe, ba gaira ba dalili, kawai suka yi shiri na su zo su yi haɗaka da sauran kafuran duniya, su zo kawai su yaƙi manzo Allah da sahabbai, su murƙushe musulunci da musulmi.
Suka yi tanadin da ba su taɓa yin irinsa ba, kamar yadda muka ambata, suka wato tara dukiyar da suka tayi da ita Sham, suka yadda su bayar da rabin dukiyar nan akan dai a zo a ga cewa an gama da musulunci. Suka nemi haɗin kai da gudunmu duk wanda za su iya nema, ɗaiɗaikun mutane masu fasaha, masana yaƙi, masu kaza da kuma ƙabilu, domin a zo a yi taron dangi ga musulunci da musulmi. Isa Allah ɗaukin sarki ya ce, innal lazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabuna wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ce lalle suka kafirta suna tattara dukiyoyi suna ciyar da su domin su kange mutane daga addini, domin su ruguza addinin musulunci. Allah ce da sannu za su ciyar da dukiyoyin, sun matakunu alaihim hasara, sun kasance musu taɓewa, asara, sannan kuma za a rinjaye su, da ƙarshe kuma za a tayar da su baki ɗaya bankaɗa su a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan wannan gangamin kuɗi na gidauniyar da suka yi domin zuwa yaƙin Uhudu. Shi yasa kusan aya ta farko da ke magana kan yaƙin Uhudu ta ce ta gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Madina ya zo zuwa Uhudu domin wato ya tsara sahabbansa ne za su fuskanci waɗannan mutanen. Bayani ya gabar cewa mutanen Makka sun baro Makka kusan su 3,000 da manya-manyan makamai da abubuwan hawa cikin isa da alfahari, kuma sun iso garin Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawara da sahabbai, mu tsaya a garinmu in sun shigo mu kare kanmu ko kuma mu fita mu tunkare su. Shawara ta rinjaye, manzo Allah ɗauki shawara kan cewa a fita a yi a tunkare su. To shi yasa sai Allah aya ta farko ya ce mi wa idh gadawta min ahlika tubawwa almu'minina maqa'ida lil qital. Ka tuna musu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya mu al'umma ka lokacin da ka bar gidanka, ka bar iyalanka, ka jagoranci wato sojoji runduna ta musulmai, ka je da su Uhudu, kana nuna musu yadda ya kamata a yi tsarin yaƙi, ku ku tsaya nan, ku ku hau wannan dutsen, ku ku yi kaza. Kar mu manta kafin a isa akwai wata babban matsala ta faru ko shine ishamat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ana kan tafiya, musulmai suna 1/3 na mushrikai, suna su 900 da wani, mushrikai na kusan su 3,000. Amma sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi amfani da wannan damar, tafiya ta kai tsaka-tsakiya, sai ya janye mutane 300 da wani abu, saboda me? Ya karya lagon wannan tafiyar, ya kawo musulmi cikas. Shi sai Allah ya ce ishamat ta'ifatan minkum an tafshala, su ne al-Khazraj wal Aus. Hassun rauni ya fara kama su, suna tunanin to wannan yaƙin ko yana yiwa ko dai mu koma. Salaf ɗaukin sarki ya datar da su, ya ƙarfi imanin su, suka ci gaba da wannan tafiya ɗin. To ganin wannan sai Allah ɗaukin sarki ya musu bitar baya. Dama Bahaushe ya ce wagen baya a don tafiya. Allah ce wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Ku tuna fa ku ɗin nan, ku daina ganin kankantar ku, ku daina ganin taro da runduna da makamai na kafirai. Allah maɗaukin sarki ya taimake ku a yaƙin Badar, ya ba ku nasara, ya kaskantar da kafirai. Wa antum azilla, kuna ƙilla, kuna ‘yan kaɗan. To wanda ya ba ku wancan nasara shine zai ba ku me? Shine yanzu ma zai ba ku nasara. Saka kar abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ɗauki muku hankali, kar kuma wato Taron kafirai da irin abubuwan da suka tanada na makamai ya firgita ko ya tsoratar da ku. Ku dogara gawa ga Allah maɗaukakin sarki. Isa sai Allah ce masu wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Bayan yaƙi ya yaƙi, ana cikin abubuwa, wancan rummat musulmin da Allah da manzo Allah ya dora akan wancan dutsen sun ga an samu nasara sun sauko, reshi ya juye da muje ya dawo ana kashe musulmi, sojojin musulmi suna gudu. To sai Allah ya saukar da aya cewa me? Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, ku sani ku ne maɗaukaka, ku za ku samu nasara, amma da sharaɗi fa idan ku mu'mini ne ku tsaya akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ku, ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda abubuwa sun yi yawa, ana ta kashe musulmai suna gudu. Shi yasa Allah ce ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathira fama wahanu lima asabu fi sabilillahi ma da'ufu wa mastakanu. Allah ce ai ba akan ku an ka fara ba, sautari annabawa da yawa sun fita yaƙi, kuma a yaƙin nan mabiyansu sun yi yaƙi, an kashe, sun kashe, an kashe su. Amma me fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, wannan abin da ya shafe su na an raunana su, an kashe wasu daga cikinsu, bai sa sun yi rauni ba, ba su kasa ba, ba su yi rauni ba. Wa mastakanu, sannan kuma wannan bai sa sun yi saranda sun miƙa waya ba. A sun tsaya sun jajirce, sun cewa su mazaje ne ba mata ne ba. To babban abin da ya kawo musulmi rauni a yaƙin Uhud bayan kashe musulmi da ake yi da raunana su shine ɗaiɗaita labarin cewa an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata a baya, idan ana yaƙi ko komanda aka kashe, yaƙi labari ya yaɗu, to an samu matsala. To balantana shine komanda, shine malamin, kuma shine Muhammadun Rasulullah. Wasu ganin suke in babu shi ma shikenan babu addinin. Shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Cewa annabi Muhammad ba kowa ba ne ba face manzo daga Allah dan sako. Yanzu idan an kashe shi wurin yaƙi shikenan sai ku juya baya, kowa ya kama hanya ya tafi shi, shikenan an gama addini. Ma'ana kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nuna cewa an gama yaƙi, baya nuna cewa shikenan musulunci ya ƙare. Shi yasa sai Allah ya tuna musu abin da ya faru na farkon yaƙin, cewa ai ku tuna yaƙin ba haka ya fara ba, ya canza salo ne. Wala qad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa arakum min ba'di ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu zu fadlin 'alal mu'minin. Allah ce ai haƙiƙa Allah ɗaukin sarki ya cika muku alƙawalin da ya muku cewa zai ba ku nasara akan wa'annan kafiran ran a Uhud. Ga yanan farkon yaƙi kuna ta kashe su ba kama hannun yaro, amma me ya faru? Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, sai da tsoro ya kama ku, kuka yi saɓani, kuka dinga jayayya, wa asaitum, kuka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarninsa, min ba'da ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima da nasara.
Har ma abin ya kai matakin istus'iduna wala taluna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi ukhrakum. Saboda da kuka ji tsoro, kuka firgici, waɗansunku suna ta gudu wurin yaƙi gabas da yamma, kudu da arewa, wasu ma na ƙoƙarin hawan dutsen Uhud ta wani ɓangare ba inda yake yaƙi ba. Wala taluna ala ahadin, ba ku ko juyowa. Ka sai idan mutum yana gudun fanfalaki baya juyowa ko? War rasul da ukun fi ukhrakum, manzo Allah yana kiran ku, ku dawo, hayya alal jihad, amma mi ba ku ji, ba ku dawowa. Duk wannan me ya kawo shi? Shine saba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin umarnin da ya ba da na wani suke kan dutse. Amma saboda rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaksha ta'ifatan minkum, sai Ubangiji kuma ya maido muku da natsuwa, ya saukan muku da natsuwa shi har ya kasance ana fagen yaƙi, ana gwaggwabzawa, amma za ku zo ku zauna kuna angaje, bacci yana ɗaukar. Kana riƙe da makaminka na yaƙi ma bacci zuƙe ka ya faɗa, ka ƙara riƙawa. Saboda me? Natsuwa ta dawo, taimakon Ubangiji ya dawo zuwa gare ku. Kamar yadda ya faɗa wani wuri, izu ya shi kuma na asu amanatan wa yanzulu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Ubangiji ya saukan muku wannan ne saboda me? Ya zama rahama da tsarki a gare ku. A lokacin da wancan wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazununa billahi ghayra haqqi zannal jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay. Sun muna na zato ga Allah, suna ganin cewa kai, mu dama mun ce muku ka a fito, dama mun ce ka a fito, Muhammadu mahalaka zai kai mu, ba abin da za mu samu. Bisa wata aya Allah ce bal zanantum allan yanqalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zina zalika fi qulubikum wa zanantum zanna sawi kuntum qauman bura. Ku dai kun muna nama Allah zato, abin da kuka ɗauka manzon Allah da sahabbai in sun fita wannan yaƙin ba su dawowa, duk kashe su za a yi. Saboda me? Ku ba mutanen arziki ba ne ba, ba ku da imani na kirki tare da ku. Shin idan mutum bai fita yaƙi ba, shi zai hana ya mutu? Ba shi zai hana ya mutu ba. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Ba ran da zai mutu face idan lokacinsa yayi. Idan ka fita yaƙi lokaci yayi, zaka mutu. In ka fita tafiya kan abin hawa lokaci ya zaka mutu. Idan kana zaune gida zaka mutu. Idan kana bacci lokaci ya zaka mi? Zaka mutu. Ba wani abu da zai hana ka mutu. Saka duk wani ɓoye-ɓoye da salo da kuke na rashin fita yaƙi ba shi zai sa ku yi ba ku dawwama ba. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku. Ko da kun je kun shiga manya-manyan gidaje masu tsaro, da lokaci ya ba ruwan mutuwa da babban gida da masu tsaro, kawai ɗaukar ka za ta yi. To tun da an samu su daga cikin sahabbai sun yi abubuwa guda biyu. Rummat, mahalban da suke kan dutse, sun yi mi? Sun sauko, kuma manzo Allah ce kar su sauko. Su kuma sojojin musulmi da yawa sun yi mi? Sun cika rigarsu da iska sun gudu. To sun yi wa Allah laifi, domin gudu a wurin yaƙi menene? Laifi ne. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazalahum shaytan bi ba'da ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. Waɗanda daga cikin ku suka juya baya suka gudu daga wurin yaƙi, to shedan ne ya musu talalabiya ya ja su. Amma me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu, ya gafarta musu abin da suka yi.
Sai Allah kuma ya ƙara jan hankalinsu ya ce in yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Ku sani fa idan Allah ya ba ku nasara ba wanda ya isa ya samu dama a kan. Saboda haka wake ba nasara? Wa man nasaru illa min indillah. Nasara kawai daga wurin Allah ta saka ku tabbatu, ku tsaya a wurin yaƙi, kar ku ji tsoro. Aw lamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kuna nan kuna cewa to yanzu ga wannan bala'i ya same mu, wannan yaƙin ya dawo a kanmu, an kashe suwa ne, an yi kaza, an yi kaza. Sai Allah ce kar asabtum mithlaiha, ai wannan abin da kuke ganin an yi muku kuma ai kun samu ninkin ba ninkinsa. Mutum nawa aka kashe muku? Nawa kuka kashe a Badar? Mutum nawa aka kashe muku? Nawa kuka kama a Badar? Nan fa an yi kare jini ne biri jini, ko kuma can gurin ku ne kuke mai kuke nasara. Sai Allah ce qul huwa min indi anfusikum. Abin da ya jaza muku wannan shine laifinku ne. Waɗanda suka sauko daga dutse da kuma da kuka yi mi kuka gudu, duk abin da ya ja muku wannan kenan. Kullum idan mutum abu ya samu musulmi sai ya ƙoƙari ya fahimci mi cewa akwai wani gibi da ya samu tsakanin shi da dokokin Allah maɗaukin sarki. Shine abin da ya jaza mai abubuwan wato da suka zo suka same shi. Shi yasa a wani wuri sai Allah ya ce wa ma asabakum yawmul taqal jam'ani fa bi iznillahi wa liya'lamal mu'minin. Qul ya'lamal ladzina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Allah ce lalle abin da ya faru da mu'minai yawmul taqal jam'ani, ranar yaƙin Uhud, lokacin da rundunoni biyu suka haɗu, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne ya faru. Saboda me? Wali ya alamul man, domin mu'mini sun cewa abin da suka yi fa wannan lokacin ba daidai ba ne, su ɗauki darasi a cikin abubuwan da suka faru, domin kuma munafukai su gane cewa su fa da su da babu a wannan tafiya duka ɗaya ne. Shi yasa a cikin suratul Tauba Ubangiji tabaraka ta'ala ya gaya mu'minai cewa munafukai su bi suran yaƙi baya da amfani, rauni ne ma zai ƙara musu. To duk bayan abin da ya faru ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shahidai a cikin mu'minai, ya jarbi waɗansu da wato samun raunuka. Sai Allah ya ce da su wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yahlaqu min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda mi? Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yasashum su'un wattaba'u ridwanallah. Sai Allah ce kar ku yi tsammanin waɗanda aka kashe a wurin yaƙi a tafarkin Allah matattu ne, bal ahya inda rabbihim yurzaqun, su rayu ne ana rasta su a wurin ubangijinsu. Malam tafsir suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Abdullahi bin Amru bin Jamuh, wato mahaifin Jabir dan Abdullahi. Bayan ana ƙarshe-ƙarshen yaƙin Uhud ko an gama shi, manzo Allah ke ce ma Jabir, bana baka labari akan mahaifinka ba? Yace ba labari ya manzon Allah. Yace ina gaya ma Jabir, babu wani mutum a duniya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi gadaga sai mahaifinka. Duk wanda Allah zai magana shi ne magana shi mai ta hanyar mala'ika a min wara hijab, amma shi mahaifinka Allah ya tayar da shi, ya ce me kake so in yi ma?
Ya ce Allah, so nake karayar da ni in koma a kashe ni. Ya ce ai magana ta riga ta gabata cewa me in mutum ya mutu ba zan maida shi duniya ya rayu ba. Amma banda shi me kake so a yi ma? Sai ce Allah, ka sanar da abokani na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin da nake ciki. To shine sai aka saukar da wannan aya. Cewa wanda aka kashe a tafarkin Allah a haya'un inda rabbihim yurzaquna. Kar ku ganin kun ɗauki gawa kun je kun rufe kun tafi. A'a, rayayyu ne wurin ubangijinsu. Wannan su ne 'yan mazan jiya, baraden sunna, sojojin Allah. Allah ya haɗa mu da su. Wannan shine a taƙaice wato abubuwan da ƙur'ani ya tattaro mana akan abin da ya shafi yaƙin Uhud, wanda mun karanta shi a nan gurin. Kawai mun yi bita wa'annan ayoyin ne. Saboda haka cikin wannan abubuwan akwai darussa da yawa da ya kamata a ce mun ɗauka. Daga cikinsu shine wato at-tadhiya, shine wato sadaukarwa, sadaukar da rayuwa da dukiya saboda addini. Kullum idan Allah ɗaukin sarki zai magana mu'minai jihadi zai ce mi bi amwalikum wa anfusikum. Mu ɗauki suratul Tauba, mai Allah ya ce? Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Haƙiƙa tabbas Allah ɗaukin sarki ya saya daga mu'minai dukiyoyinsu da rayuwarsu, da mi zai biya su da aljanna. Mi za su yuqatilu fi sabilillah faqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Za su je su bayar da rayuwarsu wurin yaƙi a gwabza. Su kullum musulunci yana maganan a bayar da dukiya, a yi jihadi da dukiya, a yi jihadi da mai da rayuwa. Ina yawan maimaita wannan. Wannan shine cikas namu babba a Najeriya kuma a Arewa. Shine mu talakawa ba mu ɗauka Allah yana son dukiyarmu ba, ba mu ɗauka muna da abin da za mu ba addini ba. A kullum muna kallon manyan masu kuɗi na 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, sarakuna, su za su ba da kuɗi a taimaka ma addini, ba mu ba. Shi yasa su sai mutum ya je ta'asa shi, mutum ya samu ofis a gwamnati, ya saci kuɗin mutane, ya dawo ya lahe gida. 'Yan kwamitin masallaci su zo, 'yan kwamitin makaranta su zo, 'yan ƙungiya kaza su zo, 'yan cibiya kaza su zo, 'yan zawuya kaza su zo, a zo alhaji ga buƙatar da ke akwai, in ya faɗa a jami'ai ayoyi da hadisai da ke nuna cewa aljanna kai tsaye zai shiga. Kuma an san kuɗin nan ba albashinsa ne ba, ba allowances ne ba, kuɗin mutane ne. Amma me, ni da ni da kai da shi da ita ba mu iya badawa. Ni da ke da albashi naira 100,000 a wata, ban iya ba da naira 1,000 duk wata, 1% a sa a masallacin unguwarmu. Kai mai albashi 50,000 ba ka ba naira 500 duk wata, ko an fara bari za a yi. Kai ɗan kasuwa ba ka iya ba 1,000 ko 2,000. Saka da an samu matsala a masallaci ta 20,000 ko 30,000, sai da ai tunanin alhaji ne ko honorable ne ko ranka ya daɗewa ne. Amma mu ba mu iya ba Allah namu. Isa Allah ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah ce yanzu ku ɗin nan ba ku ba da dukiya a taimaki addinin Allah, A raya masallaci, a raya makarantu, a taimaki marayu. Wa minkum man yabkhal, amma waɗansu ku suna zuƙewa daga juma'a har juma'a baka iya naira 1,000 ko 500 don taimakon addini. Daga wata har wata baka iya ba da naira 2,000 don a taimaki addini. Allah ya ce man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa to kansa ya yawa. Saboda me? Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah shi wadatacce ne, baya buƙatar komai wurin kowa. Mu ne talakawa, mu ne mabukata. Wanda yake da ya ba da ya zama talaka mai bin Allah mai godiya. Wanda ya hana ya zama maciyaci, don kansa yawa ciya. In kana da kaɗan ka hana, ka zama maciyaci. In kana da yawa ka hana, ka zama maciyaci. Kuma za ka yi nadama duniya ko lahira ko duka. Don a family ɗinku da unguwarku da garinku, kai ka san tsohin masu kuɗi, ka ga wasu, ka ji labarin waɗansu waɗanda da su duniya ke tafiya, in sun koma goro ko abun sayan shi. Ka san waɗanda da kai sai ka ba su wani abu, yanzu kuma ganin su ma aiki ne wurinka. Duniya ta ɗaukaka su. To kai ma ɗayan biyu, ko ka tafi ko dukiyar ta tafi, dole sai an yi ɗaya. Daga yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi tsari mai kyau taimaka ma wato addini. Abinda Allah ya baka da shi za ka yi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar gwargwadon abinda Allah ya yalwata mai. Shi yasa Bahaushe yake cewa juma'a mai kyau tun daga larbarta ake ganewa. Idan kana da kaɗan, kana talaka, kana ba da kaɗan ɗin, to in ka samu da yawa za ka ba da da yawa. Idan kuma kana talaka, kana da kaɗan ka hana, ko ka samu bawon dukiya za ka koma mai gadi. A yi ta cizon yatsa, yaran kamar su riƙa cewa Allah ya sa giwa ta faɗi wace nama, kai ne giwa don ka tare musu. Amma yan kan mutu aka samu gado, sai su yi ta mai bushasha, su yi abin da suka ga dama. Kai kuma ka je can ka je da tambayan mala'iku. Allah ya sa mu cika da imani. A nan za mu takaita. Da ƙarshe za mu yi magana akan yanayin da musulmi da musulunci suke ciki a wannan lokacin. Duk musulmi inda yake duniya yana jin abin da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika. Dama asalin harin da Isra'ila ta kai, Amerika ce dama ta tura ta, don ita ba ta so ta zo ta yi da kanta, amma tana so a tsokano ne sai ta samu hanyar da za ta shiga. Daga dama asalin faɗan na Isra'ila da Amerika ne suke yi da Iran. Kun ba Iran ce manufarsu ba, a'a, suna so su karya lagon musulmin duniya ne. Duk a faɗin duniya ba ƙasar musulmin da ake jin tana da makamai da yawa in ba ƙasashe guda biyu ba, Pakistan da Iran. To shi ya sanya suke so su yi gwaji da Iran ɗin. Idan suka gane ƙarfinta suka karya ta, to shi kenan sai su bi ta kan Pakistan. Su da sauran ƙasashen Larabawa dukiyar jin daɗi ya musu yawa, ba yaƙi ne gabansu ba. Da yawansu kuma dama sun bi Yahudawa a cikin lamuransu na duniya, ba jihadi ne a gabansu ba. Saka manufar Isra'ila da Amerika ba Iran ce ba, a karya lagon musulmin duniya shine manufarsu. Saka a wannan yaƙin ya kamata mu kalli abubuwa guda biyu. Abu na farko shi dai shine su Isra'ila ita ce ƙasar Yahudawa. Duk duniya Yahudawa ba su da ƙasa tasu ta kansu wadda su ne kaɗai zaune in ba Isra'ila ba. To su kuma Yahudawa, Allah ya gaya mana su ne mafi ƙiyayya ga musulunci da musulmi. Da tajidanna ashaddan nas Adawata lillazina amanu yahuda wal ladzina ashraku wal tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah ce Yahudawa su ne mafi ƙiyayya ga musulmi da musulunci. Abu na biyu, su Yahudawa tun tarihin duniya har yanzu har duniya ta tashi su ne azzalumai lamba ta farko na rubuta da babban baki, domin su ne kadai a aƙidar su zalunci ba laifi ne ba. Allah ya gaya mana kirkishi suna cewa mi laysa alaina fil ummiyina sabilun, suna cewa su a wurinsu duk wanda ba Yahude ba in an kashe shi ko an cinye dukiyarsa ba a yi komai ba, ba laifi ba komai komai. Wanda ta ce aƙidar su, ƙur'ani ne ya gaya mana. Suka azzalumai ne na rubutawa da babban baƙi, tun da haka suke kuma har yanzu haka suke. Abu na uku shine a ƙa'idan musulunci maƙiya iri biyu ne, akwai maƙiyi na kusa, akwai na nesa, ko ka ce akwai maƙiyi na waje, akwai na ciki. Duk yadda kake da saɓanin aƙida da wani wanda ke yin kalmar shahada, yana kallon gabas, yana sallah, yana cewa Muhammadun Rasulullah, to ba za ka taɓa haɗa ƙiyayya da shi da wanda bai da Allah ɗaya ba ne ba, bai da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, bai da Qur'ani ba, bai da alƙibla ba. Suna haɗuwa? Ba sa haɗuwa ko kaɗan. Suka yi su ko a cikin kafurai Yahudawa su ne manyan maƙiya a musulunci. Su ba za ka haɗa su cewa ƙasar Iran 'yan Shi'a ne ba, saka babu ruwanka da wannan yaƙin, ka yi ruwa daga baya. Saka duk musulmin duniya abin da ya kamata shine ya ji cewa da musulunci da musulmi ake yaƙi, abin ya shafe shi, ya bayar da duk gudunmuwar da ya kamata ya ba da ta addu'a duk abin da yake iya badawa. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki wannan ƙasashen da ba na musulmi ba, irin su Rasha, irin su China, irin su abin nan wannan ƙasar ta Afirka, Koriya ta Kudu ko da makamantansu, su ma su yi taron dangi su diran Amerika da Isra'ila da su Pakistan sauransu duka a yi mata taron dangi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa wannan abin ya zama shine zuwa ƙarshen ƙasar Isra'ila, a darkake ta ta koma dajin Allah. Ita kuma Amerika Allah ya sa wannan ya zama shine karya lagonta, ta tashi daga sufafawa ita ma ta dawo cikin yaku bayi, ta daina juya duniya. Abu na biyu shine yana da kyau mu kalli wani abu, cewa wannan yaƙi ne tsakanin musulunci da kafurci. Duk inda za a jefa bam a Iran, musulmi mai sallah zai kashe, mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk inda za a jefa bam a Isra'ila, arne kafuri zai kashe. Abu na biyu, Iran kariyar kanta take yi, domin ana zaune lamu lafiya ba gaira ba dalili Isra'il ta yi ta afka mata da yaƙi. Wannan kuma ƙa'idar ce ta musulunci, shine asalin ma yaƙi a musulunci. Wazina allazina qataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mun karanta shi a nan wurin. Manzon Allah da sahabbai an ba su damar yin yaƙi ne akan mai cewa an zalunce su, su kare kansu, su mai da martani. Saka Iran tana mene? Tana mai da martani ne akan zaluncin da aka yi mata, ba za ta ɗauki kaskanci ba. Su kuma Amerika me suke yi? Abinda suke yi zalunci ne su da Isra'ila na yaƙar wanda bai yaƙi ka bi ma laifin yau ba, balantana na gobe. Abu na uku, yaƙi ne tsakanin adalci da son kai. Me ya sanya Isra'ila da Amerika suke kwaɗayin yaƙar Iran da irin su Pakistan da sauransu? Domin su ne a cikin ƙasashen musulmi suke da ci gaba Na technology, na iya yin makamai wanda za su iya fitowa su yi kafaɗa kafaɗa da me? Da Amerika da kafaran duniya. Su kuma a wurinsu su wahadahu ne la sharika lahu, su ba su yadda a yi musu kishiya ba, sai dai su arna kafurai su mallaki makaman kare dangi, kai musulmi ba za ka mallaka ba. Saka su abin da Iran suke na tanadar makamai, adalci ne suke wa kansu, su kare kansu da addininsu. Ita kuma Amerika son kai ne da ita da Isra'ila cewa kai ka mallaki abu wani ba zai mallaka ba. Yana yiwa? Ba zai yi ba. Abu na huɗu shine Iran tana yin wannan ne na kare 'yancinta. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, man qutila duna irdihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe wajen ya kare addininsa, ya kare mutuncinsa, ya kare dukiyarsa, to ya yi shahada. Saka sun yi tsaye ne su kare 'yancinsu da suke da shi na mutuntaka, na zama duniya, na mallaka da sauransu. Su kuma Isra'ila da Amerika suna son su yi kama karya ne, su kaɗai su mallaka, su jawo wanda suke su jawo, su karya wanda suke su karya, su kashe wanda suke su kashe. Wannan kuma zalunci ne a fili. Allah kuma bai da mi ba, Allah bai da zalunci ba. Ko kafiri kaga za a zalunta, wajibi ne ka shigan mai, ka kwato mai yancin shi, kar ka yadda a zalunci shi, balantana musulmi dan uwanka. Saboda ka abin da Amerika take so ta yi shine me? Handama da babakere, ta kasance a Gabas ta Tsakiya Isra'ila tana iya dangal hancin kowa, tana iya cin mutuncin kowa, dole a rusuna mata, a yi mata saranda. Saboda kayan uwa musulmi, wajibi ne mu tashi mu taimaki Iran da addu'a da duk abin da muke iya taimakonta da shi. Wannan kuma nassi ne na Ƙur'ani, ba tawili ba ne, ba tafsiri ne ba. Mu karanta farkon tafsirin Suratul Rum da Allah ce alif lam mim gulibatur rum wa hum fi al-ardi min ba'di galbihim sai galibun fi bid'i. Sai Allah ce lillahi al-amru min qablu wa min ba'd fa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yaƙi tsakanin ƙasashe guda biyu, ƙasar maguzawa masu bautar gumaka su ne Iran a wannan lokaci, da ƙasar Kiristoci masu littafi, Andalus. A lokacin sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa murna da jin daɗi, suka yi baƙin cikin an rinjaye Ahlul kitabi, suke farin cikin su ga cewa Ahlul kitabi sun samu nasara. Sai Allah ya saukar da aya yake tabbatar da cewa abin da suke shine daidai, shine musulunci. Idan ana yaƙi da bamaguje wanda bai da addini da Kirista, to Kirista za ka goyi baya, don shi kuna da alaƙa ta littafi da shi da Allah ya aiko manzo, ya da akwai littafi yana yin ibada, shi kuma wannan bai ma yarda da Allah ba kwata-kwata. To ina ga musulmi da wanda yake kafuri lamba ta farko, wanda Allah ce ya fi kowa kafurci da ƙin musulunci. Ka dawo ka ce wai Iran da Isra'ila duk azzalumai ne, ba a goyon bayan kowa, wannan rashin fahimtar addini ne, rashin sanin rayuwa ne, rashin fahimtar abin da Alkur'ani yake faɗa ne. Saka gulibatun Rum ta tabbatar da cewa wajibi ne ka goyi bayan musulmi, ka bar wanda ma musulmi ba. In arna ne guda biyu, idan akwai mai littafi Ahlul kitabi, ka goyi bayansa akan wanda yake ba shine mai Ahlul kitabi ba, sai idan akwai wata maslahar da za ta hukunta saɓanin wannan. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya taimaki musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafurci da kafurai. Allah ya taimaki Iran ya ruguza Isra'ila da Amerika da masu taimaka musu. Allah ya taimaki Iran ya ruguza Isra'ila da Amerika masu taimaka musu. Allah ya taimaki Iran ya ruguza Isra'ila da Amerika da masu taimaka musu.
Duk ƙasashen duniya na musulmi da musulmi masu ƙoƙarin taimaka ma Iran, Allah ya taimake su, ya ba su iko. Allah ya sa wannan ya zama ƙarshen rugujewa Isra'ila da dankwashewa Amerika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.